Abu Ɗaya Muke So, Babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Na kuma fahimtar mutane. Na kuma fahimtar jikina ita ce jarina, kyan fuskana shi ne arzikina, samuna daga halittar jikina ne. Da sauri na fito ina dariya daga ɗakin hutu na wuce gurin tausa. Kallon ƙartin mazan da suke wasa da 'yan mata a ruwa nake, kawai na ji ina kewar Zain. "Hi beauty." Buɗe idanuwana na yi akan wani kyakkyawan saurayi mai sanye da wandon kakin sojoji. Lumshe idanuwana na yi abuna, don ina da mugun kishi, bana ƙaunar na ga wanda ya fi ni kyau. Duk maganar da yake ban kula shi ba. Ina jin Paul na ce mishi ba za ta kula ka ba. Rufe man ido aka yi ta baya. Ƙamshin oud ya sanya ni fahimtar Zain. Wani irin ihu da na sai da shena ta fito. Na buga tsalle na rungume shi muka faɗa cikin ruwa. Nutsuwa muka yi har cikin ƙarƙashin ruwan muna sumbatar juna kamar za mu cinye juna. Sai da muka yi kusan mintuna 15 kafin muka fito. Kallon shi na yi hannuna a kafaɗar shi ya fidda ni. Sauke ni yayi muka fito zuwa inda zan canza kayana. Tare hanya sojan nan yayi tare da hana shi hanya ya ce, "Yarinyar ta yi min, ina son ta, za ka ɗauke ta?" Banza yayi da sojan har muka fita bai kula shi ba. Tun da ya ɗauke ni ba mu isa ko ina ba sai gidan shi da yake can wani tsibiri. A nan muka yada zango. Tun da muka shiga gidan muke kiss ɗin juna kamar za mu haɗiye juna. Sai da muka yi kwana 5 sannan ya dawo da ni. Da yake ta ruwa muke tafiya a jirgin ruwa, kawai aka shiga sake mishi wuta. Da ƙyar muka tsallake. Nan ma dai da ƙyar masu tsaron lafiyar suka shiga kare mu, ana musayar wuta. Ko da muka isa garin, nan ma mun samu ana musayar wuta da 'yan Panda Bloody da 'yan Black Lion. Kuma dukkansu a kaina ake wannan haukar. Ban taɓa ganin abin da ya fi ƙarfina ba, sai da na ga jini na zuba a jikin Zain, lokacin na fashe da wani irin kuka. A cikin wannan halin aka zo aka tafi da shi, ni kuma Jacob ya ɗauke ni da 'yan ƙungiyarsu. Ihu nake ya kai ni gurin Zain. Girgiza kai yayi yana amsa wayar shi kafin wani lokaci jikin shi ya yi sanyi. Kallon shi nake kamar raina zai fita na ce, "Ya mutu?" Sunkuyar da kai yayi. Ihu na sake kafin na bi ƙasa na kwanta. Ban kuma fahimtar komai ba sai bayan kwana 3 na ganni a wani ɗaki kamar na asibiti. Kallon wani sojan nai. Ina tashi na ɗauki wani abu na ƙwala mishi. Ya tare sannan ya kifa min mari sai da na faɗo a gadon. Sake miƙewa na ya kuma kifa min wani mari a ƙeyata sai da na suma. Ina buɗe idanuwana na ganni zaune a kan wani kujera ya ɗaure ni. Sanye yake da wani red suit yana buga snooker. Sosai yake game ɗin shi. Attorney General Mrs. Viltrum, U.S. Command of Army, lambar aiki 2071, kiran ƙirji 4.3, tsawon jiki 5.6, nauyi 78, ƙarfin joystick 4.1. Kenan za ka kwana kana cin mace ba tare da ka gaji ba. Juyawa yayi yana tafi sannan ya ce, "Gaskiya Zain bai kyauta min ba, ko da yake ku taya ni murna, ya gaya mata waye ni. Ya mutu ai kuma ni zan ci gaba." Ƙarya ne bai mutu ba, yana raye wallahi na sani, kai ne dai za ka mutu, amma shi kam bana jin ya mutu ko zai mutu. Maka min sanda yayi a kan gwiwata. Na fashe da wani irin kuka mai haɗe da tausayi. Goge fuskar shi ta yi da sandar sannan ya ce, "Wato ke Izza, ke mai girman kai, bari na yi maganin rashin kunyarki." Cikin wani irin kuka na kalle shi na kasa kuka. Ina jin shi ya sanya yaran shi suka tuɓe ni bayan sun kwance ni. Haka ya kifa ni zai bi ta bayana. Girgiza kaina nake ina kuka mai cike da ihu yana faɗin, "Mahaifiyarki ita ta sanya ni na yi miki wannan izayar. Kawai ni wacce mace ba ta ga." Gabaki ɗaya na ji inda muke ya ɗauki ƙarar harbi, wani abun da ƙungiyar mafiya suke da shi. Duk kashe-kashen da za su yi gwamnati ba ta isa ta yi magana ba, domin wasu tallafinta da gwamnati take samu daga irin ƙungiyoyi ne, don haka ko da za su kashe kansu babu wanda ya isa ya yi magana. Harbin suke da ƙyar ya gudu ya bar ni a gurin. Faɗuwa na yi can gefe tare da kama kaina. Na yi kuka har na yi da na sanin zuwa na duniya. Yumna, miƙewa na yi tare da leƙawa. Na hango ta hannun shi ɗaure zuwa kafaɗar shi. Ƙwallar tausayin shi ya sa ni na tashi da gudu. Na faɗa kan shi tare da rungume shi ina kuka mai cin rai. Hannun shi mai lafiyar ya saka tare da matse ni yana cewa, "Baby Yumna, ina son ki." Haɗa bakin shi ne tare da jin hawaye na zuba daga idanuwana. Sake sunkuyar da kanshi saboda ya fi ni tsayi sosai. Danne shi ne tare da rungume shi ina sumbatar shi. Domin ɗauka ta yana juya ni.
Kamar babu ciwo a hannun shi, da yake ba wani nauyi ne da ni ba, kuma ban cika cin abinci mai nauyi ba. A hankali yake tafiya da ni kamar bai da ciwo a hannun shi, sai da muka bar yankin Black Lion, yana murmushi duk sun gudu, bai tsaya da ni ba. Motar shi aka buɗe mishi ya shiga. Kwantar da kaina na yi a ƙirjin shi ina sauke ajiyar zuciya tare da jan majina. Murmushi yayi yana wasa da gashin kaina. Kuka nake son yi amma babu halin haka, saboda yacce yake shafa bayana da hannu ɗaya. Can bakin ruwa muka je, aka zo da wani ƙaton jirgin ruwa nan ya riƙo ni muka wuce. Tafiya muka yi a jirgin ruwan har Portugal inda muka isa da Azores Island. Ƙaramin gari ne mai ɗauke da ababen buɗe ido, musamman gidajensu. A wani hotel ya kai mu. Tun da muka shiga yake min wani irin kallo, har na zauna buɗe min hannu yayi na shige ina sauke ajiyar zuciya. By now ina jin shi sosai a raina, don zan iya cewa shi ne first love ɗina. Don haka na cire wata sha'awa na shiga jikin shi sosai. Wani irin farin ciki nake ji lokacin da muka shiga. Yana riƙe da ƙuguna yana faɗa min wasu kalamai masu matuƙar armashi, ni kuma ina mai da gashin kanshi baya, tare da sake murmushi. Me kike so, me kike buƙata, faɗa min. Murmushi na ina mai da gashin kanshi baya tare da cewa, bayan Hajiya kai ne mutum na biyu da ka ɗauki rayuwata da daraja, sai Shena da kuma Kuwaila. Shafa fuska na yi tare da murmushi ya ce min, Halwani fa? Rintse idanuwana na yi cikin jin haushi, na shiga ƙoƙarin ƙwace kaina. Dawo da ni yayi cikin ruwan wanka ya ce, fushi kika yi? Daga ranar da mamanki ta ce ita ta ba da ke domin Halwani na ga fushinki, domin sunan shi kika fi kira a cikin wannan daren. Duk abin da muke da zarar ya zo miki rai kike mantawa da duniyata. Baby kina son Halwani. Dariya na yi sosai sannan na miƙe cikin ko-in kula na ce, ka kyauta min. Daga haka na bar mishi banɗakin. Nutso ya yi cikin ruwan yana murmushi. Ya san Baby Yumna yarinya ce, amma ya fahimci son da take wa Halwani.
Ina cikin shiryawa ya iso bakin mirror ya rungume ni. Ɗaura kaina na yi a ƙirjin shi ina sauke ajiyar zuciya. Asud, mai yasa kake son wasa da zuciyata? Ko don ka gan ni yarinya ce? Mai yasa baka tunanin ciwon da nake ji a rayuwata? Mai yasa baka tausaya min? Ka daina min batun wani mutum, kai na sani ba shi ba. Ok, zo ki min tausa. Sake towel ɗin shi yayi tare da kwanciya. Bin shi na yi na haura saman shi ina yi mishi tausa cikin damuwa nake yi. Zan iya cewa Zain ya kawo ni nan don na huta ne, ba wai don ya nemi wani abu a jikina ba. Kawai shaƙatawa muke har muka shafe sati 3 a nan, sannan ya ɗauke ni zuwa US don akwai wani abu da zai yi tare da gargaɗi wa Anthony. St. John, wato Virginia Island, nan ya kai ni. Cikin wani irin kulawa yake nuna min guraren shaƙatawa. A hankali har muka yi sati 2 a nan sannan ya wuce da ni Thailand. Tun da muka iso nake jin kewar shi. Har gida ya ajiye ni ya tafi. Bayan ya cika min aljihuna da kuɗi na fitar hankali, sannan ya tafi. Still dai na ci gaba da gwagwarmaya, tare da wayewa, karatu kuwa ina yin shi sosai. Tun ina riƙe watannin zuwa na har na watsar na dai san ina matuƙar jin daɗin rayuwata. Na manta da Momi don ba ta da amfani. Wata don wahalar da kai sai gashi Momi ta kuma dawowa nema na. A nan ta ci mugun wahala, domin kuwa ta kwaso mugun nufinta, ta haɗi da zaune gari banza suka yi wuf da kayanta, da ƙyar ta tsira da kayanta da kuɗinta. Ina na sani, ita dai nema na take yi ta halaka ni, saboda ita ta halicce ni. Lokacin da ta koma Najeriya ta samu Hajiya Zakiya da faɗa, a kan me za ta sayar da ni inda zan yi arziki. Dan Hajiya Zakiya ta ce nan ne bata isa ba, don bata san komai a kan gidan da ta kai ni ba. Amma tabbas wanda nake hannun shi ta san shi mutum ne mai connection da manyan mutane. Haka ya kuma tunzura zuciyarta, domin kuwa ba su kawo haka zan koma ba. Momi ta riga Hajiya Zakiya zuwa lokacin da suka zo. Gidan Jacob wulaƙanci ya musu, don Momi ta zo wai ya ba shi ni mu tafi, shi kuma ya sa aka kawo ni. Tun da na shiga sanye nake da riga da wando na jeans. Na soke rigar a cikin wandon. Na shiga kaina na gyara shi zuwa kafaɗana. Kallo ɗaya suka min kowacce sai da zuciyarta ya shiga bugawa, sabida maƙerin budurci yana ƙara bayyanar da sura tare da ƙara min kyau. Ina shiga 'yan gidan da na zauna suka yi ta bani wahala, sai mamaki suke, Domin ina tare da masu tsaron lafiyata. Cikin tanƙamemiyar falon shi na shiga na same shi ɗaure da towel. Rungume juna muka yi tare da ɗaura mishi light kiss a kumatu, sannan na zauna a kusa da shi ina kashe mishi ido na ce mishi, "Hi, Jay, ya kake? Kwana biyu baka fito gurin motsa jiki ba." "Ina zan fita bayan kin san mun yi sabon ƙyanƙyasa, na watsar da tsofin hannu. Ke ce dai kamar kin yi wani abu. Ba ma jin zan iya rabuwa da ke, domin kuwa ina ganin samu a tare da ke. Kin gane wancan matar da na kusa da ita?" Janyo kwalbar giya na tun bayan tafiyar Asud nake sha, duk da ba wai don daɗi ba ne, sai don yana gyara fatar mutum, kuma yana kuma toho da normal baƙin gashin kan mutum, shi ya sa nake sha. Amma ba kamar da can da nake sabon shiga ba, kuma giyar ba kowacce nake ɗanƙara wa cikina ba, mai tsada nake sha kofi ɗaya a duk ƙarshen wata. Yau kuma don baƙin ciki zan sha na ce, "Jay, da kuɗi da maciji da maƙiyi idan ka same su kar ka bar su a raye. Ita wancan matar hanyar arziki ta kawo ni, don haka na san ta. Idan da hali ma kyauta ya dace a yi mata, don ta kyautata min. Da ba don ita ba da yau bashin da ka ci domin gyara gurin shaƙatawarka da yanzu ana nan ana wulaƙanta ka a kai. Ita kuma na kusa da ita nan ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba sai yau. A ina ka samo ta? Amma ka san babu wanda zai ɗauke ta ko a gwanjo ne balle kuma a zahirance. Ai ba ready made ba ce balle na yi tsammanin za ta yi ƙarko. Ina son zan tafi. Akwai Prince Naik ya zo daga Chile za mu fita. Ko akwai wata matsala?" Taɓe baki ya yi sannan ya ce, "Yaushe za ki zo mu huta?" Kai ja can, ko da miliyan ai wallahi ba zan kwanta da kai ba balle kuma a kyauta. Allah ya yaye min wannan bala'in. Dariya ya yi tare da kai wa nono na hannu ban damu ba. Na taɓo namar wandon shi tare da wasa da ita, sannan na yi mishi sallama na miƙe zan bar falon. Ni kika ce baki sani ba? Banza na yi da ita har na kai bakin ƙofa ta ce, "Allah ya tsine miki albarka." Cak na ji kamar bana duniyar baki ɗaya. Juyawa na yi sannan na tako gabanta, kamar zan yi magana idanuwana sun yi jajir. Wayar Jacob na ɗauka tare da kiran Shina. Mun yi magana da ita kuɗi kawai nake buƙata. Ina tsaye sai zarya nake a falon na ƙi kallonta. Can muna zaune Shina ta kawo min jakunkunan kuɗi. Gabanta na kawo na dire shi. Sannan na ciro ƙaramar bindiga da Asud ya bar min na tako gabanta na ce, "Ga su nan Momi, ki je da su ki ƙara miki lafiya da nisan kwana, ki kuma dawowa idan sun ƙare. Ni sabida su nake raye, ke kuma sabida ƙazamin burinki kike raye. Amma ba damuwa. Momi, har kullum ina kuma kai ƙararki gurin Allah, shi zai bi min haƙƙina. Tsinuwarki kuma na yi imani da Allah ba za ta bi ni ba. Cikin zafin rai ta taso tana faɗin, "Waye zai bi?" Cikin zafin kai na ce mata, "Oho." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.